Bakin tika tiki tik, gwamnatin mai girma shugaban ƙasa ta turo da tsabar kuɗi naira Najeriya biliyan 6 a ba mutum 57,000 naira 50,000 50,000, sakamakon ibtila'i na ruwan sama da ya faru yau wata 21 ko da uku in ban manta ba. Aka danka a hannun wannan gwamnatin da suke jin sun fi kowa gaskiya da riƙon amana, suka ɗauki wannan kuɗin suka kai wani banki a Faransa. Muna zargin su suna amfana da kuɗin ruwa. Abin da gwamnatin Dr. Malam Ibrahim Shekarau ba ta yi ba kenan, cewar idan kuɗin ruwa ya samu ana harkar lafiya ko ilimi ko nakasassu a taimake su. Yau wannan gwamnatin aka samu wata shafaffiya da mai mai jizziga yan yarba ta dinga kawo nukusa ne akan wannan kuɗin. Amma intelligence report ɗina ya tsegunta mun gurgu na ce na'am. Ranar Asabar ko Lahadi mai girma gwamna zai kaddamar da samfulin na bada wannan kuɗin naira 50,000 50,000. Amma ya suka tsilo da wata tsalfa wai local government na cikin birni. Wata mata a hanyar Falgore ta ɗaga hannu ta ce local government 44 kun ce za a yi mutum 50 50 50 50 so local government takwas, kaga mutum 400 kenan. Ku faɗa layar koma local government 44 ya koma mutum 2,200. Wannan mata mu ne muke godiya. Saboda haka a cikin mutum 57,000 in ka cire 2,200, saura mutum 54,800. Ina jan hankalin wannan bankin, idan gwamna ya yi samfulin in ya koma gida kafin ya sha ruwa, kafin kifta da bismillah, ku saki wannan kuɗi domin mutane su amfana. Ina jan hankalin duk wanda ya samu wannan kuɗi domin kasuwannin mu su cika, Sabon Gari, Ƙofar Wambai, kasuwar Dawanau da duk inda da Kantin Kwari da masu nama da masu tsire, domin a warwasa a samu ciniki a jihar Kano. Mutukar wannan banki bai saki wannan kuɗi da gaggawa ba, a nan zan fallasa in faɗi sunan wannan banki.